Assalamu alaikum masu sauraro. Saura sati ɗaya daidai fara bikin ne tafiya ta tasowa Janar, wacce zai je ya wakilci shugaban ƙasa a ƙasar Congo a wani taro da za ta gudanar na dukkanin shugabannin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Don haka babu ɓata lokaci ya hau shirye-shiryen tafiya, kuma sai saura kwanaki biki zai dawo. Ita kuma Ladi sai ta yi amfani da wannan damar ta sanar da shi cewa za ta kai goron gayyatar biki zuwa Jos da sauran dukka inda ya dace. Bai Musa mata ba, don dama tun sati ɗaya kenan take fita duk yadda ranta ke so saboda shirin biki. Ya ba ta kuɗi masu yawa da za ta riƙe, ya kuma ce ta gaishe da su Baba Jatau. Sai da suka yi masa rakiya har mota ita da Hisham. Sannan ita ma ta hau shirin tafiya. Tuni ta sanarwa Femi cewa ta shirya ga ta nan zuwa. Za a tafi gurin boka don ya ƙara kafe mata Hisham ya zama sai abin da ta ce. Sannan kuma ta ƙara mallakar Alhaji Sa'id da ɗiyarsa, sannan kuma a ƙara wa Hisham son Zuhura don ta kula har yanzu da ɗan sauran gurbi da bai gama cika da son ta ba a cikin zuciyarsa. Sai da ya kai Ladi har airport suka yi sallama, har tana ba shi amanar Zuhura cewa ya kula da ita da kyau kafin ta dawo. Wani daɗi ya ji bayan ya baro airport ɗin, tamkar an sauke masa wani nauyi daga kansa. Haka ya ji, don haka ya dinga tafiya a hanya yana jin wani nishaɗi yana ratsa zuciyarsa har ya iso gida. Sashensa ya nufa, ya je ya kwanta yana hutawa. Tunane-tunane barkatai sun cika zuciyarsa. Da haka bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bai tashi farkawa ba sai da ya ji ana kiran sallar magariba. Ya tashi da salati, ya faɗa banɗaki, ya watso ruwa, sannan ya ɗauro alwala, ya sanya sassarƙar doguwar riga ya nufi masallaci. Sai bayan isha sannan ya fito daga masallacin, ya koma sashensa ya zauna yana kallon labaran BBC. Amma a zahiri hankalinsa baya kan abin da ƙwayar idanunsa ke kallo. Tamkar an tsikare shi sai kawai ya miƙe ya hau haɗa kaya. Sai da ya kammala haɗa kayan tsaf sannan ya fito da kayansa a hannunsa. A ƙaramar motar gidan ya sanya kayan, wacce shi kansa Janar ɗin bai damu da ita ba, wacce ko kuɗinta aka tashi ƙiyastawa bai wuce 300,000 ba. Yawanci ma Muyiwa ne ke hawanta, in za a aike shi, shi ke amfani da ita. Babu wanda ya saurara a gate duk kuwa da faman ɗaga masa hannu da suka yi ta yi. Dama kuma mutumin nasa Muyiwa yau baya aiki, yana hutu, don haka ya fice da sauri ya kama hanya. Ƙarfe 2 na daren wannan ranar ne suka je ana ta faman buga musu gida. Dukkansu suka farka a firgice suna jimami da tsoron kowa yake buga musu ƙofa da wannan tsakar daren. Sun fi minti 10 suna jimami kuma ba a fasa yin bugun ba. Usman ne ya yi ƙarfin halin tafiya don ya buɗe ya ga wa yake musu bugu a wannan daren. Mamaki ne ya cika shi da ya gan shi tsaye yana fama zabga masa fara'a gami da faɗin, "Na tsorata ko?" Usman ya kasa furta komai tsayin lokaci saboda tsananin mamaki. Hisham ya sake ce masa, "Ka yi mamakin ganina a daidai wannan lokaci ko?" Ya girgiza kai ya ce masa, "Shi ne ma abin da ya sanya ni na kasa magana." Ya dafa shi yana faɗin, "Kar ka damu ɗan uwana, na zo na sauke nauyin da Allah ya ɗora min ne na matata da aurenta da ke wuyana. Ka rufe ƙofar mu je mu sami su Umma a ciki." Bai tsaya ya ba shi amsa ba, kawai ya cusa kai cikin gidan. Kai tsaye ɗakin Goggo ya nufa. Shi ko Usman ya bi shi da kallo cikin ransa yana faɗin, "Mutum sai ka ce aljani ka keto wannan dare ka taho, amma ko a jikinka sai ma wata dariya kake yi." Sai da ya ɓace wa ganinsa wanda ya ba shi tabbacin ya shiga ɗakin da su Umma suke, sannan ya mayar da ƙofar gidan ya kulle, kana ya rufa masa baya zuwa ɗakin Goggo. Suna zaune da alamun tsoro a tattare da su, da tsumayen wanda zai shigo. Sallamarsa ce ta firgita su, ta kuma ba su mamaki a lokaci ɗaya. Binsa kawai suka yi da kallo cike da mamaki, suna ganinsa tamkar aljani ba ainihin Hisham ɗin da suka sani ba. Shi kuwa sai dariya kawai yake sakar musu, musamman da ya ido huɗu da ni'imarsa. Umma ce ta yi ƙarfin halin yi masa barka da zuwa har tana faɗin, "Da wannan daren ka taho Hisham, ba ka tsoron tafiyar dare?"
Barka da zuwa, matso kusa da ni ka zauna tun da dai ka iso lafiya alhamdulillahi. Ya zauna a dardumar da ke shimfiɗe kusa da Umma yana faɗin, ai ya zama dole ne na taho yanzu Umma, domin shine lokacin da na samu dama. Ina can ne amma hankalina yana nan. Na barki da nauyin Ni'ima a kanki, Umma, bayan ni Allah ya ɗora wa haƙƙin kula da komai nata. A taƙaice Umma, yanzu na zo ne ina so Ni'ima ta tare, amma ina so duk abin da ake yi na biki ita ma a yi mata, kar a tauye mata haƙƙi. Umma ta buɗe baki za ta yi magana, Hisham ya katse ta da faɗin, ki mana afuwa Umma, kada ki hana ni yi wa ‘yar uwata komai. Duk abin da ya dace daidai ƙarfina an zan yi mata insha Allah. Ni dai fata na kaɗai ki amince. Umma ta rangwaɗa kai ta ce, shikenan Hisham, ba wani abu, na amince, Allah ya sanya albarka. Ga ɗan uwanta nan ai yana jinka, sai ku haɗa kai da shi ku shirya komai. Sai dai ina umartar ku da ku taƙaita bid'a domin neman albarkar aure a gurin Ubangiji. Farin ciki ya cika masa zuciya, wani sanyin daɗi ya ji a cikin ransa. Ya yi godiya gurin Umma sannan ya ce mata, kar ki damu Umma, insha Allah komai bisa tsarin addini za mu aiwatar da shi, domin mu ma muna neman albarkar Ubangiji cikin wannan al'amari. Ita kuwa Ni'ima tun ta shige ɗaki da gudu ta haye gado ta ƙudundune sakamakon wani kallo da Hisham ya tsare ta da shi. Duk motsin da za ta yi idanunsa na kanta, yana yi mata wani irin kallo mai sanya kasala. Dama tana shirin ta gudu ɗaki, saboda haka sai kawai ta ji an sako batun aurenta. Aikuwa sai ta tashi da gudu ta yi ɗaki. Umma ce ta kwala mata kira, ta ce ta je ta gyara wa Hisham ɗakinsa. A kunyace ta fito ta wuce tana so kai. Shi ko Hisham sai gwalo yake mata a fakaice, ita kaɗai ce ta gan shi, abin da ya haddasa mata faɗuwar gaba domin bata san me yake nufi da hakan ba. Sai da suka kammala tattaunawa suka tsaya akan idan gari za su tsayar da ran da za a fara biki, sannan suka yi wa junansu sallama. Kowa ya kwanta suna jiran asuba ta yi su tashi su gabatar da ita. Shi kuwa hankalinsa yana kan Ni'ima, ya ƙagu su gama hirar da suke yi, ya je iske ta a ɗaki ko rungume ta ne ya yi ko ya ji sanyi a cikin ransa. Da sauri ya nufi ɗakin, ita kuma har ta gama komai tana ƙoƙarin rufe ɗakin. Ya iso ya sha kunu ya ce mata, kar ki rufe min ɗaki, kuma ki koma ciki, ina son ganin ki yanzun nan. Jikinta ya hau kirma ganin yadda ya haɗa ransa, ta san babu wasa a tare da shi. Ba tare da musu ba ta buɗe ɗakin ta koma ciki, ya bi ta a baya gami da sanya makulli ya kulle ɗakin. Wani irin ƙamshi ya doki hancinsa sakamakon turaren da ta wadata ɗakin da shi. Ta bayan ta ya rungume ta, ya zuro kansa ta gefen wayanta, can ƙasan maƙogwaronsa yake faɗin, Ni'ima, tsoro na kike ji ko? Kin san na yi rashin ki na tsayin lokaci, kuma na ƙagu ki tare a gidana, kuma ya zama tarihi. Dubi yadda jikinki yake karkarwa kawai don na rungume ki. Haba Ni'imata, anya kuwa son da kike min na gaskiya ne? Bata iya ce masa komai ba illa jikinta da ya ci gaba da bari. Babu abin da take tsoro illa kada Umma ta ce ta zo ta zauna a ɗakin Hisham. Tana matuƙar jin kunya da nauyin hakan. Cikin ranta addu'a kawai take yi, Allah ya sa ya ƙyale ta ta koma ɗaki gurin Umma. Tamkar ya shiga zuciyarta sai ya sake ta jikinsa a sanye ya ce mata, ki je ki kwanta sai da safe. Da sauri ta fita har da tuntuɓe ta nufi ɗaki, ta yi sauri ta hau gadonta ta kwanta tana yi wa Allah godiya. Sati ɗaya kacal aka sanya bikin Ni'ima da Hisham sakamakon takurawar da Hisham ya yi akan cewa ba zai wuce sati guda bai tare a gidansa ba. Kasancewarsa ɗan lelen Umma ba musu ta amince, don haka bayan sun gama yanke shawara ne ya ɗauki Usman suka nufi banki domin ya ciro kuɗi. Miliyan 1 ya ciro tashin farko, kai tsaye gurin sayar da kayan mata suka nufa. Sai da ya ciko akwatuna shida da kaya. Tun Usman yana hana shi yana ƙi, har ya sanya masa ido saboda ya ga abin nasa na yi ne. Bayan ya kammala siyan kayan ne tas, sai kuma ya ɗauke su suka nufi neman gidan sayarwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.